Daga cikin hikimomin da suka sa Allah ya shar'anta azumi ɗin shine don a samu tsoron Allah. Shi wannan tsoron Allah yana samuwa a cikin zukatan masu wadata da zukatan waɗanda suke da ƙuncin yalwata. Ba don komi ba, saboda daidai lokacin da mai wadata yake cika cikin shi ya ƙoshi, ya ci abin da yake so na marmari, ya kuma sha abin da yake so na marmari, ya yi jima'i da kyakkyawar matar shi a cikin tsalelen gidan shi a sadda yake so, a daidai wannan lokacin Allah ya haɗa shi da shi da talaka, da wanda bai da abinci, da wanda bai da abin sha, da wanda bai da matar da zai jima'i da ita, ya haɗa su baki ɗaya, ya ce ya shar'anta musu azumi ɗin. Yanzu an samu zumunci a nan wajen ibada, imu imu ɗin kenan, ma'ana tsakanin yallaɓaiwa ne da talakawa ne, tsakanin mai sarautawa ne da bafadewa ne, tsakanin talakawa ne da alhajin birniwa ne. Allah ya haɗa zumuncinsu baki ɗaya. Yadda yunwa take ƙarƙarar cikin talaka, haka take ƙarƙarar cikin alhajin birni. A nan zumunci ya samu. Wannan zumuncin Allah sai ya ishara a kan sakamakon da zai haifar, shine takawa da tsoron Allah. Yayin da masu wadata ba su san irin yunwar da talakawa suke sha ba, saboda suna da wadata, saboda suna da abinci, saboda suna da abin sha, suna da kayan marmari. Talaka yunwa ke karkarar shi da ainihin rana tsaka. A daidai wannan lokacin sai aka shar'anta azumi ɗin ga dukkan musulmi balagagge. Wannan zai sa masu wadata da masu hali su ɗanɗani irin yunwar da talakawa ainihin suke sha. Wannan zai haifar musu da ciyarwa fi sabilillahi a cikin watan Ramadan. Wannan ciyarwa fi sabilillahi a cikin watan Ramadan na tsawon wata guda dindi zai sabar musu da ɗabi'ar ciyarwa wadda ake fatan su koye ta, ko da bayan azumi ya wuce su ɗore a kanta. Sannan wannan zai sabar musu da tunanin wace hanya ta kamata a samarwa da talakawa wadda yake za ta rayar da su, wadda za ta fitar da su daga ƙangin da su suke samun kansu. Domin so da dama talaka bai shan wahala azumi, don musamman a Najeriya idda ake halin hau, dama rabi azumin ake, rabi tokarawa. Kaɗai dai babu lada ne domin babu niyya. To yayin da ya zama mai kuɗi ko mai wadata ko mai wadatuwar abinci ya zan yana jin irin wannan yunwar, wannan zai haifar mishi da wani tunani wanda ake fatar ya ɗauki ainihin mataki a cikin rayuwar shi, insha Allahu ta'ala.